Faruwa da wahala da fatara wanda tsada da rashin mai yake kawowa, da kuma manyan musibobi waɗanda ake fama da su na 'yan fashin daji nan da can da kuma can da nan. Alhamdulillahi, Allah yana kawo sauƙi kuma ana samun ci gaba saboda matakai waɗanda ake ɗauka. Da kamar yadda Hausa suke cewa, Allah ya ce tashi in taimake ka, gaskiya ne. Ba za ka zauna haka ba, mutumin da bai da maɓoya sai daji ya zo ya wahalar da kai, ya kwashe ka, ya kai ka, ya ce sai ka biya ya sake ka. Wanda yake da da gaske ake yi, da ba inda zai ɓoye in an bi shi, sai dai ya ta gudu cikin daji. A ƙasar da muke raye da ciki yanzu, ba inda za a kwana a yini ba a cimma gari ba in ana tafiya, kaga za a iya cin mishi. Ɓarawon gida zai yi sauƙi ya ɓoye, shi ma in ba ta tracking ba ba a ganin shi, amma ɓarawon daji duk inda ya ɓoye, iya ya shiga dutse, ya shiga icce, ya shiga kogo, ya shiga menene, iya abin da yake iya yi, amma bai da wani maɓoyata. To kaga ana fitar da shi ko ta hanyar tear gas, dole ya fito. Aka watsa ma kogon yaji, dole ya fito, dole. Kaga ana iya cin masa. Saboda haka kamatuwa ya mu tashi. Sai babban lamarin da yake faruwa, wato na duniya, abubuwan da ake ciki tsakanin Isra'ila da Falastinawa, wanda yake case ne na dukan musulmi, ba case ne na Larabawa kawai ba, case ne na musulmi su dukansu. Kowa ya yi abin da yake iya yi. Malami ya tashi ya yi magana da malantarsa, ɗan siyasa ya tashi ya yi magana da siyasarsa, mai makami a inda ake yin abun ya tashi ya yi magana da makaminsa. Kowa ya yi abin da yake iyawa. Abin da muke iyawa mu da muke nesa shine mu yi addu'a. Addu'a shine babban makami. Duk case na musulmi na musulmi ne. Ba wani case wanda yake za a ce ana yin shi da musulmi ka ce kai ba naka ba ne. Kun ga dai yadda kafafen media suka ɗauki lamarin sosai, in ka buɗa ɗaya, biyu, uku, za ka cimma case ɗin Filistin suke nunawa ko suke magana a kansa. Mutane ne bayin Allah ya jama'a. Ƙasar Amerika da ƙasar Burtaniya, British ko Ingila, su suka zo suka kafa, suka dasa, suka yi installing na wannan ƙasar da ake kira ƙasar Isra'ila a cikin ƙasar mutane a wajajen 1940 ko 40 wani abu. Aka yi ta, aka ba ta tsaro na musamman ta yadda ba za wanda suke zaune wuri ba za su iya ije ta ba. Sannan aka sa tsoro da fargaba a cikin zukatan Larabawa, suka kasance suna tsoron ƙasa sosai da sosai. Har Larabawa su ne mata kirari da cewa wai jaishun la yuqhar, wai sojojin Isra'ila ba a iya rinjayarsu, haka ake cewa soja ne wanda ba a iya karyawa. Sai ga shi yara wanda yawansu duka-duka bai wuce 20,000 zuwa 30,000 ba. Sannan 'yan ƙwarori suka fita daga cikinsu a ranar Asabar, duka ba su ce su dubu kaza ba, suka fita suka yi aikin da Larabawa, kun san da aka yi faɗa tsakanin Larabawa da ƙasar Isra'ila a wajajen 1967. Larabawa suna da ƙasashe 21 a duniya, amma sai da Isra'ila ta rinjaye su, saboda ƙasashen duniya tare suke da ita kuma su suka kafa, Ingila da Amerika. Amma suka rinjaye ƙasashe 20 da nawa, daga ciki har da ƙasashen musulmi, domin ƙasashen musulmi wanda ba Laraba ba sun taimaka. To tun lokacin ake gwagwarmaya, da ta rinjaye su shi kenan suka saki, suka ce to sojojin Isra'ila ba a yi musu. Amma ba gaskiya ba, ba gaskiya ba ne, wannan tatsuniyoyi ne irin na Larabawa kansu. Da yake in suna son abu za su giɗaɗa, in suna son ba su son abu kuma za su ɓata shi yadda ya kamata a ɓata. Sai ga shi yaran sun taho, koyo shi aka tafka sai haka suna samun nasara, koyo shi aka gwada yaƙi sai haka suna samun nasara. Amma Larabawa sun ƙyale, ga su da kuɗi Larabawa, ga su da shiga ga Amerika da Turawa, ga su da makamai, ga su da komai da komi.
Amma ba su son ‘yan uwansu Larabawa. Su suke taimakawa, balma su suke tsaron ƙasar Bani Isra'ila. Saboda haka wasu daga cikin malamansu kamar irin su Sheikh Ahmad Gaffar yake cewa, "Allahumma ahlik Yahudal Arab qabla Yahuda Isra'il." Haka yake addu'a, yace, "Ya Allah, ka hallaka Yahudan Larabawa, Yahudawan Larabawa, kamin ka hallaka Yahudawan Isra'ila. Allah, ka fara hallaka Yahudawa na Larabawa kamin Yahudawan Isra'ila," domin su suke tsare su. Yanzu misali ƙasar Masar, ƙasar Jordan, ba yadda za a yi ka ƙetara ka je ƙasar Isra'ila, ba su bari. Sannan Isra'ila ta hana a kai abinci da kayan agaji, kuma ba su bari, sai su karɓa su ce, "Eh, lalle ba a shiga, kayan ta'addanci." Sai a yi ta kashe mutanen da a yi ta wahalar da su. Ya jama'a, mu taimaka musu da addu'o'i. Addu'a ita ce babban makamin da muke iya da shi. Sihamul laili, jifa ce ta dare, ita ake kira jifa ta Allah da Annabi, a jefe su da addu'o'i. In aka jefe su, to wannan sihamul laili la tukhti, ba ta kuskure, za a samu, saboda Allah subhanahu wataala ya ce, "Ud'uni astajib lakum," ku roƙe ni zan karɓa muku. Sannan Allah ya ce, "Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum." Ku tuna lokacin da kuke neman istighasa, taimakon Ubangiji da agajin gaggawa, kuma Allah ya karɓa muku. To haka in muka neman musu agaji na gaggawa, to Allah subhanahu wataala zai taimaka musu, kamar yadda muka yi faɗakarwa da yekuwa da shelan mu tashi mu ma mu kare kanmu. In ba mu iyawa, mu ba waɗanda ke iyawa su kare mu. Kuma shelar ta yi amfani, kuma an samu mutane, an samu kuɗaɗe, an sai abin hawa, an sai abin menene wanda za a kariya. Kada ku manta da cewa su fa mutane yan ta'adda duk inda suke mutane ne, ba aljanu ba ne, ko a nan gida ko a waje duka. Sannan mutane ne matsorata, kuma ba su da ilimi, ba su da ilimi. Kaga kai da kake da ilimi za ka fi su Hausa, za ka fi su fasaha, za ka fi su da dubara. Mutane ne mazaunan daji. Ba a jima ba mutanen Gumi an kwashe wasu mutane, ake ba da labari. Suka je suka yi magana da hukuma, hukuma ta yi haka haka, kawai suka runtuma cikin daji. Aka ce sai da suka kwato mutum 30 waɗanda aka kama. Su wannan yan ta'addan suka gudu, suka ƙara nesa nesa ga daji. A shi kaga namiji bai kamata yana tsoron namiji. Bai kamata namiji yana tsoron namiji ba, musamman in bai da ilimi. Illiterate. Bai kamata educated yana tsoron illiterate. Jahili. From zero ya zo ya ɗauke. To wannan shi ne. الحمد لله الدائم الغالب القهار، الواجب حمده وشكره، وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له في الملك والتدبير، جل ذكره وإليه يرجع الأمر كله، علانيته وسره، لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه، وهو على كل شيء قدير. سبحانه وبحمده، جعل لكل أجل كتاب، وللمنايا آجالا وأسبابا، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم أيها الناس بتقوى الله عز وجل، لأن الله مع الذين آمنوا، لأن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، لا زال معنا الكلام مع غزة، وما أدراك ما غزة. غزة بلد صغير في فلسطين، غزة الصمود، غزة التحدي، غزة المقاومة. لك الله يا غزة، كم في أثوابك، كم في أثوابك الدامغة من أحزان وآلام وأوجاع وذكريات تفيض بالأسى والكرب ما تكاد ترحل المصيبة. كم من أثوابك الدامية من أحزان وآلام وأوجاع وذكريات تفيض بالأسى والكرب ما تكاد ترحل المصيبة بأثقالها وكربها، بأثقالها وكربها، وتخلف مصائب تتكاثر كالسرطان في جسد أمتنا الغافلة. مناظر الدم والخراب والحزن وصرخات الوجع والآلام ومشاعر الحزن والبكاء أصبحت روحا ساكنة في جسد كل مسلم ومسلمة من سكان غزة المجاهدة الصامدة. ألا فليحذر المسلم من خذلان إخوانه بأي نوع من أنواع الخذلان. قال عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. واعلموا عباد الله أن جميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها إخوة، لا تفرقهم جنسيات ولا حدود ولا لون ولا لغة. قال الله تعالى: إنما المؤمنون إخوة. وقال تعالى: فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال صلى